Gane yanzu hope ya kamata ne ku yi tunanin a irinmu ne za a zan ake da hope. To in ya zama mu kuma mun yi losing control, ba mu da alƙibla. Amma ka daina tunanin wai akwai wasu da ake kira manya a arewa da talakawan arewa yanzu suke jira akan wani abu. A'a, ana jiran ne in lokacin zaɓe ya yi, da Ja'far na da rai, mai Ja'far zai ce? Ja'far bai da rai, to yanzu waya kenan. To Albani, mecece alƙibla? Ina ake ciki? Ya ake ciki? Waɗancan mutanen ƙungiyoyi ku bari, suna da matsaloli, suna da matsaloli. Waɗannan za a gansu nan an je an ɗibi kaza an basu, waɗannan an ɗibi kaza an basu. Kullum abin da zaka ce, yanzu lokacin aikin hajji ya yi, kusan kashi 90% na malaman ƙungiyoyi sun tafi aikin hajji. Ina ne aka samu wannan kuɗin? Dukkan ƙungiyoyin nan ko ba su da wani sashi na neman kuɗi a cikin harkar tafiyarsu. To sai a ce malaman su 50 sun tafi aikin hajji, naira 600,000 su 50, miliyan nawa? To tsakani da Allah, ina ne ƙungiyar ta samu wannan kuɗin? Sannan wata 3 kafin nan kuma irinsu sun je umara. To saboda haka sai za su yi ta muku magana, sai zaɓen ya zo ko sai ku neme su sai ku rasa. Saboda haka hope ɗin yana nan a irin mu ɗin da ake cewa gufa gufar, yan tsiraru ɗin ko a kanmu ne. To mu kuma ya zama ba mu da hope ba, ai ba mu da focus, ba mu da alƙibla, mun yi losing control, shikenan. To kuma ina jiye mana tsoro, domin tsakani da Allah ban san ina ne matasan ahli sunna suke zama suna tattauna matsaloli irin waɗannan da suka shafi addini da alaƙa su da harkokin yau da gobe ba. To mu ɗinnan kuma ko anguwan nan ba mu isa ba, ba mu iya mu wadaci anguwan nan ba, balle garin nan, balle jihar nan, balle arewa. Ashe ana buƙatar a fara gabatar da wasu laccoci. Shi yasa wancan lokacin ana gama April election rikici ya ɓarke ko, ni da wani medical doctor a nan ABU muna tsaye a can wajen gidan Baba Doko ɗin nan da ake cewa, nake ce mishi, ya ce ya ji hira ta a rediyo da muka yi a VOA ko abin nan, ya yaba. Sai ce, "To amma malam, what next?" Na ce abin da ya dace shine a ci gaba da laccocin wayar da kan mutane har zuwa zaɓe na gaba. Saboda yanzu kafin zaɓe na gaba duk jama'a sun manta kuma shikenan, sai kuma wani ya sake fitowa shikenan. Yanzu ina waɗanda aka zaɓa da sunan su ne mutanen Buhari, suwa ake gani? To waɗannan su ne mutanen kirkin fa, su ne ashabul maimanati. Ko kun fahimta jama'a? To wannan magana da na fara yi ta ƙirƙiro dokoki waɗanda za ta yi suiting ɗinsu ko, yana daga cikin manufofin da ake wannan taron National Dialogue ɗin. A je a tara muku mashirmanta waɗanda ba za su iya wakiltar ku ba, sai zama duk areas da ya kamata su yi concentrating wajen tattaunawa ba su yi ba, sai a je a yi ta magana shirme. Sakamakon haka sai kuma a dawo a dubi sensitive abubuwa. Dan bari ka ji, mai wayau ko in an je taro baya fara magana. Mai wayon an je taro baya fara magana, zai bari ne duk kowa ya ji. To sa'an nan in ya so ko ya withdrawing wani ra'ayi da ya zo da shi ko kuma ya ibda'in wannan ra'ayin amma da siffa wadda ta fi nagarta, saboda ya gama jin salonku da maganganunku. Saboda haka an je, babban abin da mutanen arewa za su fara kuka da shi, matsalar wutar lantarki, matsalar ruwa, matsalar tsaro. To matsalar tsaron nan a arewa tana daga cikin matsaloli ne shekaru 10 da suka wuce? Babu. To amma shekara 10 da ta wuce ƙasar gaba ɗaya tana fama da matsalar ruwa da matsalar wuta da matsalar kaza da matsalar kaza. To yanzu babban matsalar arewa ita ce matsalar tsaro. To ita kuma matsalar tsaro, bari ka ji wani sharri. Idan 12n dare ɓarawo ya shigo gidanka kuka yi ta dambe, ƙarfe 3 ka kayar da shi ya gudu. To in gari ya waye ba wata alama fa ta kayi wani abu jiya da daddare na ci gaba. Ba wani ci gaba da ka kawo a gidanka. Ko ko za a waye gari a ga gidan da fenti? Hasali za ka waye gari ne kana ta hamma, ka kasa fita kasuwa, ka ga ashe shigowar shi gidan ya ja maka baya ne, duk ƙoƙarin da kai ka kore shi. To duk ƙoƙarin da aka yi aka mai da arewa Ta zauna lafiya, babu matsalar security ko, to ci baya ne, ba ci gaba ba. Don kamar mutum ne ya fasa maka gilashin mota, sai aka je aka sai sabo, sai aka ɗaura maka, sai kai ta murna ka sa sabon gilashi, ka zama wawa. Ɗazun ba ta da gilashi ne? Tana da shi. To me ka bata maka lokaci yayi? So da haka yanzu in aka je, duk abin da za a yi focusing shine kawai matsalar security a arewa. Abin da suke ta faɗi kenan. In an je da an zo sauran wurare, sai ana maganar developmental abin nan project, ilimi, asibiti, magunguna, lafiya, titina da sauransu. Arewa kuma sai a ce kamar matsalar security a arewa. Kuma su gaya muku gaskiya, yanzu jiya an harbi 'yan sanda a Kaduna guda uku. Sun ce suspected members of the Boko Haram. Su faɗa muku an kama yaran, yaran su faɗi waye turo su, a sa su a rediyo a ji. Ba za a yi ba. Su faɗi gaskiya, su faɗi gaskiya. Shin Boko Haram ɗin ne ko kuwa Boko Haram na gwamnati ne ko kuwa yaya ne? Ana ta son a creating matsala. A faɗi gaskiya, me yake faruwa, a faɗa man mutane gaskiya. Har yau ɗan Boko Haram guda nawa aka yi convicting? Guda nawa aka hukunta har yau? To je kaka bincika kuma guda nawa aka saki. Suspected members na Boko Haram waɗanda an tabbatar ga abubuwan da suke, je kaka bincika guda nawa aka saki. An sake su tirim, kuma ba a hukunta ko ƙwaya ɗaya ba. 'Yan sandan in ka zauna kana hira da su, sai su ce sai sun kama masu bama-baman nan hannu ram. Sai kawai sai a yi musu waya, sai a ce za a tafi da wani Abuja. Kawai bayan kwana 2 sai yaro ya bugo musu waya, sai ce to kayi mini kaza, a shi na yanzu ni ne nake bugo maka waya. Shi da yana ce yana calculation, duk an kai su Abuja. Je ka Abuja din a nuna maka suna ina. So abin da yasa nake muku wannan magana shine abin da ake so yanzu aka ruɗa arewa da matsalar security. Shi yasa shi Kwankwaso a cikin ɗariƙa shi ta Kwankwasiya sai yau kan shi fatawa, ba zai magana Boko Haram ba, ba zai magana insecurity ba kaf, sai ya rufe bakin shi. Duk abin da zai faru sai ya ƙi magana. Wannan ma yana daga cikin muskilanci mai ma'ana, ya ƙi maganar gaba ɗaya. Wannan yana daga abin da ya ɓata musu rai. An so ne in an yi kaza ya magana, in an sai a yi ta yin abin, a yi ta yin abin, shikenan sai a yi setting back. Yanzu ku je duk arewa babu jihar da ake mata aiki irin abin nan ne, irin jihar Kano. To saboda haka jama'a mu dawo cikin taitayin mu.